Eagle 24, garkuwar al'umma.
Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirinmu na baƙonmu na yau. Shirin baƙonmu na yau shiri ne da yake tattaunawa akan ɓangarori da dama da suka shafi rayuwa, akan kuma al'amura daban-daban. A yau dai muna tare da shugabar mata ta Tarauni Local Government, wato Hajiya Honorable Sa'adatu Aliyu. Hajiya, barka da shigowa cikin shirin baƙonmu na yau.
Barka ka dai.
Masu kallon mu, kamar yadda na faɗa muku, shirin baƙonmu na yau shiri ne da yake tattaunawa akan ɓangarori da dama da suka shafi rayuwarmu ta al'amuran yau da kullum, akan abubuwa da dama kama daga tsaro ne, lafiya ne, tattalin arziki, siyasa da sauransu. To a yau za mu tattauna akan tattalin arziki, inda muka kuma yi nasarar samun babbar baƙuwarmu ta yau, wato Hajiya Sa'adatu Aliyu, kamar yadda za ta gabatar muku da kanta. Honorable, a yi sallama da masu kallon mu.
To, assalamu alaikum. Sunana Honorable Sa'adatu Aliyu, shugaban mata ta Tarauni daga mazaɓar Babban Giji.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuka ji daga bakin Honorable, ta yi mana bayanin kanta kamar yadda ni ma na yi. Yanzu za mu shiga cikin shirin mu gadan-gadan, amma kafin sannan ku dakace mu.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kuma a daidai wannan lokaci za mu tattauna ne akan harkar tattalin arziki, inda za ku ji menene Hajiya take tafe da shi, wani bayanai za ta yi mana, musamman ma akan wata ƙungiyar albasa wadda ita ce take jagorantar ƙungiyar a nan Kano, kamar yadda ta faɗa cewa ƙungiyar a Afirka ne baki ɗaya. Hajiya, game da ƙungiyar noman albasa, yaya abin yake ne? Menene shimfiɗa akan ita wannan ƙungiya da aka kafa?
Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, kamar yadda kika yi min tambaya, ita wannan ƙungiya ta Afirka ce gaba ɗaya, saboda jihohi guda 16 zuwa 17 su suka yi haɗakar wannan ƙungiya. Kuma wannan ƙungiya ta fi shekara kusan 10 ana yin ta. Bata dai zo mana nan haka ba sai yanzu.
Kano ne bata shigo gaba?
Kano ne bata shigo gaba ɗaya ba sai nan da shekara 2 zuwa 3 ta zo Kano. To kuma hakan ma har yanzu ba kowa ne isan yadda ake yin ta. Ƙarshe ma ina ji ba da dama ba san wannan ƙungiya ba.
Shi yasa muke so a fara mana shimfiɗa akan yaya abin yake.
Gaskiya ne. To ita dai wannan ƙungiya babbar ƙungiya ce. Tunda ina ji ko wata 3 ba a yi ba mun zo yadda aka ƙaddamar da ita a nan jihar Kano. Mun je kuma Allah ya taimake mu, muka kai kuka aka share mana hawaye inda abin yake. An zo ƙungiyar nan ta zo nan jihar Kano. Da muka tashi ran da za mu ƙaddamar da ita, muka je wajen babanmu gwamnan jihar Kano. Shi kuma daga nan ya haɗa mu da deputy gwamna, wanda daman aikinsa ne Shine babban jigo a Kano State akan harkar noma. Muka je ya karɓe mu hannu bibbiyu. Mutanen nan suka zo jihohi 16 haka suka zo, aka ba mu wajen zama, hotel ɗaki guda 40 da wani abu. Muka ajiye su, muka ƙaddamar da wannan ƙungiya, kuma sannan aka ƙara fitar da abubuwan da ƙungiya take ta albasa. Ita dai ƙungiya ta albasa ta danganci da abubuwa kala-kala. Na farko akwai asalin waɗanda suke shuka ta, mata da maza. Na biyu akwai kuma waɗanda suke shuka suke siyarwa. Na uku akwai kuma masu siya, waɗanda idan kin shuka za su siye ta. In suka siye ta su kuma akwai yadda ake yin ta. Mata suna harkar albasan nan.
To Hajiya, da aka tashi zaɓi aka baku, aka ce akan me kuke gani ya kamata a horas da mutane ko kuma a nusar da su akan ɓangaren noma, menene yasa kuka zaɓi albasa?
Eh to gaskiya ne, wannan tambayar taki ta yi. Abin da yasa aka zaɓi albasa, ana noman shinkafa, ana noman masara, ana noman dawa, ana noman gero, duk wani abin da za a ci ana yi. Kuma a cikin waɗannan abubuwan da ake noma, a ciki akwai wanda likita zai ce miki kar ki ci. Da dama akwai wanda likita zai ce kar ki ci, amma ina ji tun da kike a duniya, tun kina ƙaramar ki har zuwa yanzu, ke tun da nake gaya miki ban rage miki ba. A duniya gaba ɗaya babu inda ba a amfani da albasa. Kuma babu wani likita da zai ce kar ki ci albasa. Sai ma dai a cikin kin je likita ya ce ma ki ci albasa, saboda mahimmancin albasa, saboda amfani da albasa take yi a jikin ɗan adam da kuma abubuwan da ake yi da albasa. Babu gidan da zaki je babu albasa, babu gidan da zaki je ba amfani da albasa ba. To wannan ne ba mu dama da ƙarfin gwiwa muka ce bari mu zo a fitar da albasa wanda daidai da yaro ɗan shekara 15 misali, in yana da lafiya da ƙarfi zai iya noma albasa, kuma in ya noma ta zai iya sarrafa ta. Haka zalika mace tana gida, kamar yanzu yadda 'yan matan nan ana zaune a gida, an koya miki sana'o'i kala-kala. Wata sana'a ma ta ginshi mutane.
Gaskiya ne.
Ga yanzu kitsan nan, lalle, ƙunshi, ya sunan wani abin, gwaggwaro, da duk wani sana'a ta hannu in kika kula yanzu ta su kawash ɗin nan, su turaren wuta, su humuran nan, su mai, duk yanzu ya riga ya zama wani tsohon labari.
To Hajiya, idan kika ce mata su yi noman albasa, to mata za su ji abin, wasu za su ji abin bambara kwai, yaya ne su yi noman albasa, za su je su noma ne, ko kuma akwai wani tactics ko akwai wani hanyoyi da za su bi su noma albasar daga inda suke?
Eh to gaskiya wannan tambaya ta ita ma mai kyau. Albasa ita ina ji in kina da gida ƙato, a cikin gidanki ma zaki iya noma albasa, saboda tana son ƙasa ne, kuma tana son waje mai kyau, kuma tana son wajen ruwa inda za a dinga bata ruwa ana kula da ita.
Na fahimce ki kenan, in kun koya wa mutum da kansa, mace ko namiji, zai je noma ta a duk inda yake.
Duk inda yake zai iya zuwa ya noma da kansa. Idan mace ce kuma ko namijin ne, idan yana son yayi ko ba shi da zai ba zai samu lokaci ba, akwai zaka ne ebo ma'aikata a ƙarƙashin ka, ka zo ka waɗanda suka horo akan harkar, ka nuna musu zo su maka, in ya so ka biya su. In albasa ta yi, ka ibi kayanka ka je ka sarrafa ta yadda kake so da ita.
To duba da cewa ƙungiya ce abin naku, yaya kuka yi da farkon farawa, tun da kin ce yanzu an shekara 3 da shigo da wannan al'amari, duk da cewa har yanzu da yawa daga cikin al'umma ba su wani waye akan al'amarin ba, yaya aka yi aka shigo da mutane a cikin wannan harka ta noman albasa?
Gaskiya ne, ita yadda aka fito da wannan harkokin, na farko dama idan ma ƙungiya ce, yanzu kamar ke in kina son shiga ƙungiyar nan zaki zo mana. Akwai abubuwan da za a gaya miki matakai-matakai, wanda idan kin kai matakin ko kuma za ki iya amfani da ƙungiya. Sannan kuma akwai fom da za a baki ki cike, ki zama halittacciyar 'yar ƙungiya, ko mace ko namiji. Idan kina da gona, za a iya baki, a koya miki yadda zaki je ki goge da iya shuka albasa da yadda zaki. Idan babu kuma, ana samu ana baki gona, sannan a baki abubuwan da zaki je ki amfani da shi, ko taki ko ita iri ta albasa, ki je ki noma. Idan kina so ki amfani da kayan ki, idan kuma mu za mu siya, za mu iya siyan albasan nan mu siye ta, kuma kin ga riba kan riba. A koya miki, a baki abin da zaki je ki yi, sannan kuma a siyi albasar a yi amfani da ita.
Duka dai a cikin wannan.
Insha Allah.
To daga farawa zuwa yanzu, yaya nasarar da aka samu a ciki?
Kai, masha Allah. Sabida yanzu at least muna, ni ba zan gaya miki adadin mutanen da suka yi cikin wannan ƙungiya ba.
Saboda yanzu kusan ma mata sun fi maza yawa a cikin ƙungiyar.
a cikin Amma ƙofa a buɗe take wa namiji ko mace?
Insha Allah.
Za su iya.
Abinda isa matan suka fi yawa, ita mace mu muna samun yadda za mu dinga, za a koya miki yadda zaki sarrafa albasa. Albasa idan aka siye ta, wataran zaki ga in ka baje ta, duk irin gyaran zaki mata, wata sai ta lalace. To maimakon wannan lalacewar, in kika siye ta kamar irin gurɓatacciya ce haka, zaki sarrafa ta kala kala. Wajen sarrafa wannan, na farko ana mai da albasa ta zama gari. Na biyu ana mai da ta zama ruwa, ki zuba ta a cikin roba, ki gyara ta, sai dai ki dinga tsiya ta kina amfani da ita. Na biyu ana alawa da ita, ana biskit ɗinta, ana cincin ɗinta, ana abu kala kala da albasa. Akwai ɓangaren magani da ake da ita, akwai ɓangaren kuma na lafiya wanda zaki dinga sha in wata larura ce, ga sunan kala kala yadda ake sarrafa albasa.
To duka waɗannan bayanan suna ƙarƙashin ƙungiya ne, ita ce take da alhakin ta nuna mutane ko ta nusar da su yadda za su yi su sarrafa albasar su ko da sun noma ta.
Insha Allah.
Kuma ƙungiya ita ce take da alhakin ta karɓa ta siyar ko da mutum ba shi da yadda zai da ita idan ya noma.
Yes, idan kina da yadda zaki ki siyar da ita, ƙofa a buɗe take, ki sarrafa kayan ki, ki noma ta, ki je ki siyar. Idan kuma babu, za mu zo ki kawo mana mu siye ta. Mu ai in za ki kawo mana 10 guda 500 ko 1000 ma, mu za mu Mun san, mu ai so muke a je ai ta shuka ta.
san yadda za ku yi da
Insha Allah.
To masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci muna tattaunawa ne da Honorable Sa'adatu Aliyu, a shugabar mata ta Tarauni Local Government, inda muke tattaunawa akan tattalin arziki, kuma musamman akan wata ƙungiya ta noman albasa da al'umma da yawa ba su waye ta ba, inda take mana fashin baki akai. A daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ni bawo kashin guzuma kashe mai kuɗi.
Ni da galin majina a hauna azami na hau mutum na zauna daidai. Idris King.
Hai, ni ne John Cena, ko mutuwa ta san ƙarfi.
Yes, ni ne dogo mai ƙarfi, mai duka a ce asdan ne.
Yaro baya shago, in ka biya ta ni wallahi ni shago.
Wasana ba ta wuce minti 1. Ku biyo mu a wasanmu mai zuwa ku kalli yadda zan rugurgushe raps.
Ina mai tabbatar maka, tun daga farkon wasa zuwa ƙarshen wasa babu wanda zan ɗaga wa ƙafa.
Zan karere, zan mai da shi ruwa shanye shi. Sai ni dogo mai hular kwano, kowaye a haɗa ni da shi a ga yadda zan yi fata-fata da shi.
Hai, na ga Sina ya zo da wasu yaransa ƙanana wanda gaba ɗaya ba su isi ka ba. Ni kaɗai gayya ne, in taushe ka, in dake ka, in baza ku.
Ga lokaci yana ta karatu.
Baban Nura, wannan lokaci kenan?
Lokacin azumi da karamar sallah.
Oh, abin kamar a mafarki.
Lokaci baya jira. Haka kuma kamfanin Garba Karfa Investment na amfani da lokaci.
Lallai 'yan uwana mata ku shirya.
Tabbas, kamfanin Garba Karfa Investment mun fara garabasa asalin sauƙi. Kama daga kan shadda, material, lace, kayan sawa na yara, takalma da jakunkuna. Ga ɓangaren kayan kicin kala iri daban-daban, kayan electronic, kujeru, gadaje, dining table na zamani. Akwai lifta kala-kala. Kai, a Garba Karfa Investment fa muna da makeken depot ɗinmu da yake Sharaɗa kwanar Ganduje, ɓangaren masana'antu. Kayan gini ne iya ganin ka da kayan ƙawata gini muke sayarwa. Babban kantinmu na nan a Ibrahim Taiwo Road, lamba 1 kusa da kwanar Singa. Muna da shi a Gwarzo Road kusa da kwanar FCE da wani reshen da ke Sharaɗa kwanar Ganduje bakin titi. Lambar waya 08060709666 da 08030403980. Garba Karfa Investment, mu ne na ɗaya, sauran ku biyu ba a baya.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, Kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa a cikin shirinmu na baƙonmu na yau. Idan mai sauraro yana bibiyar shirin namu, yanzu muka tafi hutun rabin lokaci yadda muke tattaunawa da Honorable Sa'adatu Aliyu, shugabar mata ta Tarauni Local Government. Hajiya, kamar yadda muke tattaunawa akan wannan ƙungiya ta ku ta noman albasa, wai yaya aka yi mata suka fi yawa a cikin maza? Dan na ji a bayanin ki na ɗazu kin ce mata sun fi yawa a ciki, sun fi su wayewa ne ta ɓangaren wannan harkar noman ne ko yaya abin yake?
To gaskiya ne, wannan tambayar taki ta yi. Abin da isa za ki ga su ma kamar an zo musu da wani sabon yanayi ne. Saboda kamar yadda na gaya miki daga baya, an saba wannan kawo shi da waye da waye ɗin nan, duk wannan ya zama an gama da shi. To wannan ɓangaren shine wanda mace tana gobe, tunda ita noman albasa ba lokaci ɗaya ake yin ta ba. Kowane lokaci zaki iya noma albasarki, da zafi da sanyi da wane da damuna, duk zaki iya noma kayanki. Shi yasa kuma noman nan ba wai lalle noman albasa kawai ba, akwai kiwo ma. A wannan noman albasar akwai kiwo da ake yin su, duk irin su za shiga ciki. Akwai kiwon kaji, akwai kiwon kifi, wanda duk ya shiga cikin ƙungiyar nan take.
Duka a ƙarƙashin
Kuma akwai kiwon irin talo-talon nan da wane, duk wani abu da kika sani ƙanana wanda ake amfani da su, ko kuma in ce nama wanda yake a yanzu zaka same shi kai amfani da shi, akwai shi a ƙarƙashin wannan ƙungiya.
To A kenan ƙungiyar faɗi ne da ita.
Gaskiya tana da girma.
To in ka zo albasa za ka zaɓa ko kuma kiwo za ka zaɓa ko wani abu, ku ne za ku zaɓa wa mutum ko a'a za a ba shi zaɓi ne a ce zaɓi inda kake so?
To ya gaskiya zaɓi za mu baka, amma ƙarfi an fi ɗaukan ɓangaren albasan nan, saboda ita ta zo da wani system ne na za ki ga bacin an noma ta akwai sarrafa ta da ake yi. Sarrafa ta ɗin nan da ake shine ya kawo ƙara kawo farin jini akan ita kiwon albasa, saboda shi ma kamar noman abubuwan da ake na kiwo ɗin nan, shi ma ai ya zama kamar tsohon labari ne.
To Hajiya, kin ce sarrafa ta, yaya sarrafa ta?
Ita dai albasa ce.
Koyawa kuke yi ko kuma kawai in an ce a je a sarrafa kowa ya je yayi yanda zai da kanshi?
Ina zama za a yi a aji, za a zuba ku a koya muku yadda ake sarrafa ta. Bacin kin gama koyan yadda kike za ki je ki shuka ta, ki kawo mana ita, to za mu koya miki yadda ake yin ta. Na farko ana yi akwai wani kamar maimakon a botan nan da ake sawa. Kin ga shi wannan bota yawancin sa shi ma kamar mai ke ƙara ƙara kanki. Shi kuma yanzu albasa mai da ita ake yi a sa ta a kwalaba. Ya zama kamar ruwa ne, mai ne, wani abu ne daban wanda ake yi. Za ki zauna ki dinga dangwala da biredin ki kina ci.
Hajiya, wani samfurin kayan daɗin dai da albasa.
Wani A'a sosai, kuma sannan ga lafiya ga gina jiki.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ana mai da ita mai. Mai dai kika sani man girki, yadda zaki sarrafa ta, ba ruwanki da ki siyo albasa ki wa kina zuba shi a cikin mai a cikin abinci sai ƙamshi.
Sai ƙamshi.
Idan naman ki zaki ɓararraka dawo kina zuba wannan abin kin gama, ba sai kin zuba yanke yanke ba.
An hutar da
Wani iyaye wata tana yankewa, wata gashi nan dai yadda to ita ma ana mai da shi haka. Sannan kuma kamar yadda na gaya miki, ana mai da ita tana zama ana cincin da ita, ana yin biskit da ita, ana chocolate alawa irin ta yaran nan da ita. Sarrafa da wani abu ma duk na rage miki sai kin zo aji tukunna.
To ni ma zan shigo cikin ajin.
Insha Allah.
To Hajiya, idan aka zo aka ce za a shiga ƙungiyar, tun da dai na ga ƙungiyar tana da faɗi, in mutum zai shiga horaswa ne hawa hawa, tun daga yadda za a noma kamar yadda kika yi bayani har yadda mutum zai sarrafa idan ya girbe noman da ya yi. To yaya kenan kuke wurin ɗauka? In kun ɗauka sai kun gama da wannan 'yan lokacin da kuka ɗauka yadda za ku koya musu wannan, ko kuma a'a kawai duk sanda mutum ya zo karɓar shi ake?
Eh to, muna tarawa ne.
Kamar yadda ake sai da fom ɗin, ana ba da lokacin siyan fom, ana ba da lokacin sai da shi, daina sai da shi. Sai mun tara iya adadin mutanen da za mu koya musu, kowanne da gurbinsa. Idan ɓangaren noman ne da za a nuna koya miki da za ki je ki nomanta da abubuwa, to su ma ɓangaren sa daban. Idan ɓangaren kuma yadda za a sarrafa ta ne, shi ma za a ɗau za a fom ɗinsa yadda za ki je ki sarrafa ta in kin kawo ta, shi ma akwai lokacinsa. Akwai lokaci a ɓangaren kuma da za a nuna miki idan biyun ne kike so, akwai ɓangaren noman da kuma yadda za ki sarrafa ta, duk ya danganta.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Fanni na kere-kere ko ne a kan gaba.
Afuwa Welding Works and General Construction, kamfani ɗaya tilo da ya ciri tuta a fannin kere-kere a wannan ƙasa tamu mai albarka. Ina masu gina gidajen mai, ina masu gina masana'antu, ko kuma masu yin walda su kawo ƙarfe a lankwasa musu shi, ko kuma a yi musu zanen ƙofofi. Ina gwamnatoci da 'yan kwangila domin siyan ƙarfen fitilar titi, duk gaba ɗaya ku garzaya Afuwa Welding Works domin suke da injinan zamani masu sarrafa ƙarfe yadda aka buƙata.
Afuwa Welding Works.
Mun iya sarrafa ƙarfe kowane irin nau'in kala na zamani.
Sannan muna yin karafuna, muna yin five.
Muna yin zanen ƙofofi, rumfunan gidan mai, gate-gate na kamfanoni da dai sauransu.
Ba a bar mu a baya ba gurin ƙawata street light.
Kwarai kuwa, Afuwa Welding Works.
Muna yin roduna, muna lankwasa karafuna.
Ina ƙananan kamfanonuka masu yin sana'ar walda, ku kawo karafunan ku domin mu yi muku aiki hankali kwance kuma ga cika alƙawari. Ma'aikatanmu na kula da kwastomominmu yadda ya kamata. Afuwa Welding Works kankat kenan. Afuwa Welding Works, muna nan a ƙofar ruwa. 2014, 2015
da kuma 2016.
Tsallaken gabas, layin Saminu Adamu mai suminti, opposite Access Bank. Lambar waya 08028263771 da 07036869959. Afuwa.
Yau Hajiya, bismillah.
Ni ga wannan yanzu. Sai ma zan siya miki. Ki mayar musu ka?
Yau Hajiya, kin ga nan Royal kenan, nan kuma English kenan.
Wow. Ni anti irin wannan nake so. Anti, ga wasu ma. Kai, ni anti ma na rasa anti wannan irin wannan zan.
Ruwan ido ne muke watsa ya mana.
Ai ba nan kaɗai ba ne ba ma abin kallo, akwai sama da kuma wata sama.
Tabbas nan ne Haifa Furniture and Electronics, kamfanin da ya kera sa'a wajen kawo muku kayayyakin gadaje, kujeru na zamani. Haka ma a ɓangaren electronics, fridge, fanka, plasma da dai sauransu. A Haifa Furniture and Electronics muna da ɓangaren kayan kicin kala iri daban-daban. Muna harka online, ku sai kaya a kai muku duk inda kuke a faɗin duniya.
Ina uwar gida, ina amarya. Garzayo mazayo ku an taya wa Haifa Furniture kuɗaɗen ku domin samun kayan ɗaki.
To Hajiya, kamar yadda al'amura suke, duk abin da ka ɗauko dole akwai ƙalubale da matsaltsalu a ciki. To yaya, wani irin ƙalubale kuka fuskanta a yayin da kuka shigo da wannan ƙungiya nan jihar Kano, kuma yaya mutane suka karɓe ta?
Kai, masha Allah, ai ni ina ganin ban taɓa ganin abin da aka karɓe shi hannu biyu kamar da wannan sana'a ba. Saboda da dama su kansu iyayen garin, su kansu iyayen garin da aka je aka yi musu zancen albasar, mamaki suka dinga yi, dama akwai wannan ƙungiya a Kano babu sani ba. Kuma sun karɓe ta hannu bibi saboda ana so a janyo matasan da ba su da sana'a, a koya musu harkar noman nan, a janyo mata da 'yan mata da zawarawa da iyaye na gida waɗanda ba su da yadda za su yi, a koya musu sana'an nan, a fitar da su. Tunda yawanci yanzu akwai da wanda suke cewa ma za su ɗauki empowerment ɗinta. Don akwai ciyaman ɗin Gwale da kansa ya kirawo ni, ya ce shi ma ya shiga cikin wannan ƙungiya, a taimaka a sa shi a ciki ya zama memba saboda yana so ya taimaki mutanensa. To kin ga ko irin wa'annan da za a dinga yi kowace local government, ciyamomi da wa'anda za su faɗa su ji ɗebo matasansu a koya musu wannan, to ina ganin nan da ba daɗewa ba ki ga zaman banza ya ɗan ragu a jihar Kano.
To a yayin wannan al'amura, yaya ƙalubale, yaya abubuwan da aka fuskanta?
Eh to, ƙalubale Ba za a ce an samu ƙalubale da yawa ba. Ƙalubale guda ɗaya zuwa biyu aka samu. Lokacin da muka shigo da abu da yanayin nan, yawanci zaki suna cewa albasa, me za a yi wani shukan albasa? Albasa cin ta ake a ƙoshi. An manta da lokacin da ake yin shaye-shaye da romo. Dan ina ji ƙarshen da kin san lokacin ko baki san lokacin, ko kuma yayyanki ne suka sani. Dan lokacin da ake shaye-shaye da romo, albasa ce kuru-kuru ake yin sa manya-manya, a zo a dafa ta, iyayenmu su dafa ta, a ajiye ta, a yi mata miya, a ɓare albasan nan, a yanyanka ta, a zuba miya a ci, wasu da mai da yaji. To kin ga wannan albasa ko za a ci a ƙoshi kuma ta yi lafiya, ta kawo kuma abin da ake so a cikin jiki. Aka dinga surutun nan. Daga baya kuma da mutane suka fuskanci cewar babu likitan da ina da ja a cewa akwai likitan da ya taɓa cewa kar ka ci albasa. To a wannan lokacin mutane suka fara gane cewar albasa fa albasa ce. Kuma wannan abin da aka zo da shi sabon abu ne wanda ike duk inda ka je ka ce za ka yi shi, ba wanda zai maka surutu a kansa ya ce ba zai yiwu ba.
To daga kafuwar wannan ƙungiya taku shekara 3 zuwa yanzu, kamar yadda kika faɗa a bayaninki na farko, aƙalla kimanin mutane nawa kuka yaye?
Gaskiya aƙalla ba ƙasar ba dai, mata da maza, mun yaye mutane sun kusan 11,000 da wani abu a jihar Kano.
To duk wata kuke ɗiba, duk shekara kuke ɗiba, ko kuma duk rabin shekara?
Ya danganta da yadda muke ɗiba. Wani sa'in zaki ga mun ibi, tunda kin ga a kowace local government, misali a ce za a ibi mutum 50. Mata 50, maza 50, kin ga 100 kenan.
44 local government.
A'a, kowace local government guda ɗaya. Kin fahimta? To idan aka ce 44 local government, ki lissafa min ki ga mata nawa, mata nawa, maza nawa. Kin ga a yadda muke iba. To ya danganta, saboda gaskiya abin kullun karuwa yake yi. Kullun yanzu misali in ce wannan watan mun ɗauki mata biyar, maza biyar masalan. To watan da zai kama sai ki ga mata 10, maza 10, ko kuma mata 10, maza biyar. Dan yawanci matan sun fi ƙarfi ma akan harka.
Duba da cewa mun zo ƙarshen shekara, wane irin tanadi kuka yi ko kuma wane shiri kuka yi na sabuwar shekarar da za mu shiga akan wannan ƙungiya ta?
Gaskiya masha Allah, wannan ƙungiya tana nan tana ta tanadi akan sabuwar shekara, saboda a sabuwar shekara ma mun fitar da wani system wanda ya wuce na wancan shekarun da muka wuce. Akwai abubuwan da aka fito da su daban-daban daban-daban wanda sai Allah ya nuna mana lokacin za mu zo mu bayyana shi, yadda 'yan mata da suka gama karatu a gida suna zaune babu abin yi, su irinsu irinsu muke so ma mu nemo, da kuma maza da suka rasa yadda za su yi. Wasu ma idan muka ebo su za mu mai da su makarantu, suna noma suna karatu.
To Hajiya, hatta kayan noman ku kuke ba su ko kuma kawai za ku koya musu yadda za su yi, kowa sai ya je ya nemi abin da zai noma?
Eh, to akwai waɗanda ake bawa, akwai kuma waɗanda idan mun koya musu za su je su nemi kayansu da kansu je su yi shi.
To Hajiya, a ƙarshe wani kira kike da shi ko jan hankali ga ɗaukacin al'ummar jihar Kano da ma duniya baki ɗaya?
Gaskiya ne, wannan abu da aka fito da shi na ɓangaren albasa abu ne mai mahimmanci. Ina wa sauran al'umma jan hankali da cewar an lalubo mata da maza matasa a koya musu wannan harka. Mu ƙofar mu a buɗe take. Duk wanda yake so, ko ɗan siyasa ne ko ɗan kasuwa ko ma a gida yake a zaune, inda yana da yadda zai yi ya tallafa. Dan ba zan manta akwai wata baiwar Allah, kuɗi ne da ita, amma saboda tana son, saboda tana ganin kamar ba amana yanzu a rayuwa, tana son ta yi abubuwa na taimaka al'umma, amma tana jin tsoro an yi mata bata ji daɗi ba. Haka ta shigo wannan ƙungiya, ta zo ta sa ta ce a nema mata mata da matasa kaza a koya musu wannan harkar, kuma ita ga da kuɗinta ta baya ta ce a ba su abubuwan amfanin su je su yi. To irin waɗannan ana samu. Ina jan hankali ga masu son masu faɗa a ji da kuma waɗanda suke da abin hannu su fito su taimaka akan wannan harka.
To masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan lokaci a nan muka kawo ƙarshen shirin baƙonmu na yau na wannan rana, inda muka tattauna da Honorable Sa'adatu Aliyu da muka yi magana akan tattalin arziki, musamman ma akan wata shahararriyar ƙungiya da suka buɗe ta noman albasa. Ta yi mana fashin baki akai, ta yi bayanin yadda abubuwan su suke tafiya. Hajiya, mun gode da samun damar halartar wannan shirin namu na baƙonmu na yau da kika yi. Da fatan in mun ƙara nema za ki amsa gayyatar mu.
Masha Allah, insha Allah.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin baƙonmu na yau. A madadin mashiryin shirin baƙonmu na yau Abbas Yakasai da kuma wanda ya haɗa mana hoto Ahmad Daneji da ni Maryam Usman na gado da na jagoranci shirin nake cewa mu huta lafiya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.